Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 47. Ai sai ku yi ta jira, in kuma bai bayyana kan nasa ba, idan mutum shi zai danne ni ya yi min ba sai mu gani ba. Cewan Naila kenan cike da shagwaba, tana faman zabga Nafis da take ce da dariya harara. Nafisa tsaye da dariyan tana faɗin, ni ki rufan asiri, wannan aikin ya ee ne, kuma ya tabbatar ya cika aikinsa, ya yi babban ajiya, sai dai kuma idan ƙari yake so sai ki jira ki juye wannan, sai ya sake jefa wani ƙwallon, ko ba haka ba ne mai sunan 'yan gayunmu Nafis? Nafisa ta yi magana cike da shakiyanci tana sake kwashewa da dariya. Daidai da isowar Amal mai nasara wajen, ita ma tana taya Nafis dariya. Don kuwa maganganun Nafis ɗin sun shiga kunnuwanta. Aiko Naila ta shaka ba kaɗan ba, sai kawai ta ɗaga waya wai za ta kira Mumi ta ce suna ta sata da tsokana, ita kuma ba ta so. Amal ce ta warce wayan tana faɗin, haba ta ya ee, ai wasa muke, dan Allah kar ki haɗo mu da Momi, dan yanzu na ga har wani extra lallaɓa ki da shagwaba ki ake da ita da Dada. In dai tsokana ce mun daina daga yau, ko ba haka ba Nafis? Haka ne ya Amal. Nailansi tuba muke, kada a haɗo mu da Momi. Yanzu dai me kike son ci ko sha in tashi cikin daren nan in cika aiki? Nafis ta kare magana tana danne dariyan da ke cikin ta. Naila tashi kawai ta yi ta nufi ɗaki, sai bayan kumbura baki ciki. Ko da ta shiga ɗaki tsaye ta yi bakin dogon miro ɗinta tana ƙarewa kanta kallo. Ita san bata ga me ta ƙara ba da ya wuce ƙirjinta da suke sake cika, shi ma ba mai tada hankali ba. Sai ko hasken da fatar ta yi shine za su ta ce mata ciki ne da ita. Ta ja tsaki tana nufin bathroom don yin wanka. Ko da ta fito kayan bacci ta sanya ta yi bisa bed tunda already cikinta ya ɗauka. A gado ta samu wayanta, alamun Amal ta shigo ɗakin. Ta ci da ta shiga wanka shine ta ajiye mata wayan akan bed ta fice. Haihuwa ganin da ta yi ta ɗauki phone ɗin tana hawa online. Ganin Mina tana online sai Naila ta taɓo ta tana sanar mata da tafiyansu Damaturu zuwa jibi idan Allah ya yarda. Mina ta yi musu fatan isa lafiya tare da ba Naila saƙon gaisuwa ga Umma. Dukkan su kawayen Naila babu wanda bai taya murnar bayyana iyayenta mahaifa ba. Sauka ta yi tana sake neman line ɗin baban Hinde da tun safe suke kira a kashe, sun rasa me ya faru. Gashi ana son sanar mata da fiya jibi za a yi, ta zama cikin shiri tunda ta Kaduna za su hau flight, idan an ɗauke ta kawai za su wuce airport ne. Tuna an siyi ticket har da ita. Cikin sa'a Naila ta yi dialing ya shiga, ba jimawa ringing Baba Hinde ta ɗauka. Bayan sun gaishe Naila ta yi mata ƙorafin rashin samun ta ɗazu da sanarwa Naila wajen ne babu caji, sai yanzu ta samu ta kunna wayan. Naila ta sanar mata zancen tafiya Damaturu jibi ne, don haka ta zama ready. Baba Hinde ta shiga murna duk da ta san da zancen dama tare da ita za a yi tafiya, amma bata kawo cewa a jirgi ba ne. Don haka yanzu Naila ta sanar mata sai duk ta ruɗe da murna, don bata taɓa ko da hasashen za ta iya zuwa wani gari a cikin jirgin sama ba. In ba tafiya hajji Allah ya rubuta mata ba, wanda ake cewa baya baya bawa baya fidda rabo, amma nan kusa ba taba kawo za ta iya hawa jirgi daga nan zuwa can ba. Sai gashi sanadiyar Naila za ta soma shiga jirgi. Wannan abu yayi mata daɗi ba kaɗan ba. Ta dinga godiya tana sanya wa Daddy da Momi albarka kaman ba gobe. Da ƙarshe suka yi sallama da Naila da ke ta faman dariya yadda Baba Hinde ta ruɗe da murna. Bayan ta kashe wayan sai kawai Naila ta bi lafiyan gado, don yanzu baccin wuri take son ba ta tsawon hira. Ko fitilan ɗakin bata kashe ba don ta san su Amal za su shigo, tunda yanzu tare suke kwana su duka, tunda sanda ta yi lalurar cikinta suka fara kwana tare da Naila. Blanket kawai ta ja ta gyara kwanciya, ba jima ba kuwa bacci yayi gaba da ita. Misalin ƙarfe 2 na rana su Naila duk suna zaune suna kallon wani series da ke ɗaukar hankalinsu. Sani mai wanki ya yi sallama a bakin ƙofar shigowa main falo ɗin. Amal mai nasara ita ce ta amsa sallama tana faɗin, Sani ya aka yi ne? Ranki ya daɗe, Baba ɗan buzu ne ya ce in ba damuwa. Anti Naila ta ɗan leƙo waje, akwai saƙo ne da zai bata. Cewan Sani kenan. Amal ta dubi Naila tana faɗin, to Naila, kin ji saƙon Baba ɗazu ɗan buzu, sai na je ka ce masa gani nan fitowa yanzu insha Allah. Cewan Naila tana miƙewa ta nufi hanyar bedroom ta ɗauko mayafi. Ko da ta fita can wajen bencin da ya saba zama ta hango sa. Ganin ta wannan Naila ya sa Baba ɗan buzu saurin tasowa ya fara tahowa. Shi ma hakan ya sa Naila ta tsaya har ya ƙaraso inda take, ta risina ta gaishe shi kamar koyaushe cike da girmamawa. Cikin Hausarsa da ba sosai yake fita ba yake ma Naila barkwanci da faɗin, ‘'yata sannu da fitowa, na taso ki kina hutunki. A yi haƙuri, wata magana nake so mu tattauna, amma mu je daga can domin samun sirri ko? Ba komai Baba, wallahi mu je ɗin ba damuwa. Cewa Naila tana yin gaba wajen.
Sashin da ɗakunan su Baba ɗan Buzu suke a Boys Quarters. Bakin baranda da aka ajiye fararen kujerun roba. Baba ɗan Buzu ya ja ɗaya mai yayi ma Naila alamun da ta zauna. Babu musu ta ja ta zauna, zuciyarta cike da zaƙuwar son jin dalilin wannan kira na Baba ɗan Buzu. Dattijo da ke ganin kimansa sosai tun haɗuwanta da shi na farko a gidan nan. Shi ma zama yana sake fuskantar ta. Naila sosai kafin ya suma da faɗin, "'Yata, na san zaki mamakin jin kira daga gare ni a matsayina na wanda ke gadi a ƙarƙashin inuwar mijinki, yaron kirki da ya san darajar manya, kamar yadda ya gam dakatar da samun mace yarinyar kirki irin ki. Da farko na yi ƙoƙarin kawar da kai da danne tunanina akan abubuwan da suke kai kawo cikin wannan gida domin in taya matsayina na mai gadi kamar yadda aka ɗauko ni. Sai dai shi Allah ba ta yadda baya juya lamarinsa. Wataƙil dama Allah bai kawo ni cikin ku don yin gadi kaɗai ba. Akwai wani boyayyen lamari baya ga hakan wanda sai a yanzu cikin sama da kwanaki 20 nake gane hakan sakamakon yin abubuwan da ake nuna min cikin barci game da ke da mai gidanki. Tun zuwan amaryar mai gidanki na fuskanci akwai lauje cikin naɗi a lamuransu, sai dai bana cikin mutane masu wuce iyakansu, shi yasa duk abin da na gani na yi ta yi kamar ban gani ba. An binne sirri sama da kala uku a cikin gidan nan, kuma babu wanda bacci na ba a nuna min ba. Amma da zarar na tashi da tunanin abin da ke iyakan yini wajen kawar da komai daga raina, domin ina gani lamari ne da bai shafe ni ba. Ni nan da kike gani na ba ƙaramin shu'umi ba ne a da Allah ne ya nufe ni da shari'a. Bayan tsawon lokaci muna aikata shu'umanci a doron ƙasa, na tuba ne a lokacin da Allah ya nufe ni da shari'a ta sanadin rasa matata da yarana kaf da na mallaka a duniya suka mutu ta sanadin haɗarin mota. Mutuwar da ilhini da ciwon sa ya zame min silar shirya daga turban da nake kai a baya. Dama ban rayu da iyayena ba, hakan yasa zaman Nijar ya fita kaina. Na fito yawon duniya har Allah ya kawo ni ƙasar Najeriya, na sauka a garin Kaduna. Na haɗu da mai gidanki ne wata rana a bakin hanya wajen wani mai sai da fruit da nake zama. Shi kuma ya tsaya siyayyan fruit da yawa. Lokacin da aka gama zuba masa su cikin ledoji, ni ne na taya sa ɗauka zuwa bakin motarsa. Bayan ya min alkhairi har na juya zan tafi, sai ya kira na. Da na dawo yake tambaya ta ina da aikin yi ne. Na amsa masa bani da shi. Kai tsaye tambaye ni zan iya aikin gadi ba tare da ɓata lokaci ba, na bashi tabbacin zan iya. Daga haka ya bani address ɗinsa kan in zo Zaria in same sa, zai bani aikin gadin gidansa. Wannan shine silan kawo ni nan matsayin mai gadi. Amma kin san dalilin kiran ki da na yi a yanzu 'yata? Baba Ɗan Buzu ya jefa wa Naila tambaya wacce tun farko fara jawabinta duk nutsuwa ta hankalinta ke kansa. Ta yi saurin girgiza masa kai alamun bata sani ba. Baba Dan Buzu ya yi murmushi yana ci gaba da faɗin, "'Yata, dalilin kiran ki nan mu keɓe shine akwai mummunan ƙulli da ɗaya da baibaye ruwan rayuwar mijinki da ke kanki, wanda kuma mukullin wannan warware kulli yana hannunmu ne mu biyu kacal. Hakan yasa a cikin baccinki ake yawan nuna miki ni a matsayin wanda nake miki katanga da isa gare shi don ceto sa kamar yadda kike yunƙurin yi cikin mafarkinki. Haka ne ko ba haka ba ne?" Baba Dan Buzu ya sake jefa wa Naila tambayan, idanuwansa a kanta yana sake karanta tarihin abubuwan a tattare da ita. Jikin Naila babu inda baya bari, ta dubi Baba Ɗan Buzu cike da tarin tsoro da kuma firgicin kalamansa take faɗin, "Amma Baba Ɗan Buzu, ya aka yi duk san wannan?" Ki kwantar da hankalinki 'yata, duk ba abin da zaki ruɗe ki tada hankali ba ne. Ke dai akwai kawai ki bani amsa. Kina yin mafarkin ko ba kya yi? Ciwon Baba Ɗan Buzu yana sake kafe Naila da ido. Naila cikin sarƙewan harshe take faɗin, "Ina yi baba, kuma yadda ka faɗi ɗin nan haka haka ne mai ake ne ke faruwa a cikin mafarkin." Baba Dan Buzu ya murmusa yana ci gaba faɗin, "Masha Allah 'yata, yanzu abu na farko da zan gargaɗe ki shine duk abin da za mu tattauna a nan ya zama sirri tsakaninmu. Ba a son yawan surutu, kada ki sanar da kowa komai har sai lokacin a sani din yayi. Mummunan asiri aka yi mijinki ta hanyar farraka tsakaninku ke da iyayensa. Yanzu haka kaf tunaninsa an shafe daga zuciyarsa, ba zai sake tuna ku ba bare a matsayin ku gare sa har sai ya tashi daga mummunan baccin da aka sanya shi yayi dan dole ba dan yana cikin hayyacinsa ba. Asirin duka da aka yi musu masu matuƙar haɗari ne, sai dai wanda ake shirin yi a yanzu shine munin haɗari sama da sauran da aka yi, wanda Allah bai ba wanda ya karya miki sa'an karya namijinki ba, saboda mummunan bibiya da razanarwa da suke fuskanta daga juna da aka sa suna tsare asirin don kada a samu nasarar tone sa ko lalata tasirinsa kamar yadda aka yi nasara akan wanda aka yi domin ki. Asirin ake ƙoƙarin yin sa a yanzu shine mafi munin sihirin da zai nesanta mijinki da kaf ahalinsa, ta yadda koda za su wuce ta gaban idanuwansa wallahi ba zai taɓa kai ya dubi iyayensa a matsayin waɗanda ya san su ba, bare ke matarsa. Ba zai kuma sake gane kansa da kowa ba sai ita waccar matan da ahalinta. Amma ku an shafe babinku daga duniyansa. Kin kago akwai matsala ba ƙarama ba, kuma duk inda za a kawo ke sai kin fi kowa shiga damuwa da tashin hankali, don miji ba wasa ba, kuma aure da kike gani babban magana ce. Don haka abu na farko da zan fara miki albishir da shi shine duka waɗannan manyan asiran da aka yi ina da makarin kowanne, kuma zan karya su ɗaya bayan ɗaya. Komai barazana da abin da zan fuskanta sai na ga bayan su don in ceto bawan Allah daga hannun mushrikin bayi irin matarsa da uwarta.
Amma ki sani ke ce ginshiƙin da za ta jagoranci aikina, domin duk wani abu da zan yi ke ce wacce za ta zama sanin tasirin abin ga mijinki. A da na ce na tuba gaba ɗaya, ba zan sake waiwayin irin aikin da na yi a baya ba, amma yanzu zan yi don in ceto da zuciya ɗaya. Za ki bani kuɗin mota don koma gida Nijar in gabatar da wani aiki wanda shi zai bani damar tunkarar duk wani ƙalubale akan mijinki. Zan zo da magani, zan kuma fara lalata shirin da aka binne cikin makabarta aka danne zuciyarsa, ya manta ki ya kuma manta iyayensa. Da zarar an karya wannan sihirin, zuciyarsa zai dawo gida baki ɗaya, dan zai ji kaf duniya babu wanda yake son gani sama da ke da iyayensa. Zai bar ta zai dawo gare ku. To daga lokacin da ya zo gare ku, daga lokacin ne zan baki damar aiwatar da naki aikin a kansa, wanda idan Allah ya ba mu nasara shine zai zama silan karya wannan asirin da ake kan aikinsa, wanda aka nuna min cikin bacci na a daren jiya. Yata, ina jaddada miki ki kame bakinki, kada ki sanar da kowa abin da muka tattauna har sai lokaci yayi. Baba Dan Buzu ya ƙare maganan yana duban Naila. Hankalinta ya tashi, tsoro da firgici suka bayyana cikin idanuwanta. Cikin son ɓoye tashin hankalin take faɗa, na ji dukkan jawabanka baba, kuma insha Allah zaka same ni da riƙe sirri, ba zan sanar da kowa ba kamar yadda ban sanar da kowane mahaluki dukkan mafarkan da nake a kansa ba. Zan kuma ba da kuɗi kamar yadda ka buƙata domin komawa gida ka shiryu. Allah ba mu nasara ya kuɓutar da ya Anwar ko don darajar iyayensa mutanen kirki. Sannan a hankali ne da samu kanta da warware min Baba Dan Buzu tarihin ta iya abin da take ganin za ta iya sanar masa. Ta gare magana da cigaba da faɗin, ka taimake mu baba, dan Allah ka yi iyayenka don dawo da farin cikin waɗannan nagartattun bayi akan ɗansu mafi soyuwa a zukatansu. Baba Dan Buzu da tausayin Naila ya cika zuciyarsa, ya dube ta yana faɗin, kar ki samu damuwa ƴata, da a ce ba zan taimake ku ba da ba zan ci gaba da kawar da kaina ne a cikin lamuran ku kamar yadda na faro yi tun da fari. Sai dai kullum cikin bacci na sai an dinga kwaɗaitar da ni in taimake ku in gwada sa'ata akan azzalumin da ke son raba uwa da ɗa da farraka tsakanin miji da matan da suka yi matuƙar dacewa da juna. Hakika ke da mijinki tauraron ku sun matuƙar dacewa da juna. Ke ɗin ba ƙaramar haske bace a rayuwar wannan yaro Anwar, amma kar ki damu, ki sa juriya da haƙuri. Duk wanda kika ga ya ɗaukaka ko ya taka wani matsayi, tabbas sai ya tsallake tarin jarabawa, kuma rayuwar mumini cike take da tarin ƙalubaloli da jarabawoyi masu sauƙi ne ko masu wahalarsa, amma komai zai zo ya wuce. Allah zai ba mu nasara akan su. Yanzu tunda a gobe za ku yi tafiya, ina so idan kin bani kuɗin zan jinkirta tafiya sai ya rage saura kwanaki kamar 3 ko 4 ku dawo, don ba a son a samu jinkiri da zarar za a gudanar da aikin. To shikenan baba, muna godiya, Allah ya biya ka da aljanna baba. Yanzu idan na shiga zan kawo maka kuɗin. Ciwon Naila tana faman zubawa Baba Dan Buzu godiya. Ya dube ta cike da kula yake faɗin, to diyata, ba ma sai kin sake fitowa da kanki ba, ko yaron da ke kawo abinci sai ki aiko da kuɗin. Allah ya mana taimako ya inganta rabon da aka samu ya sa ya fito duniya lafiya. Naila ta amsa da amin. Kalaman baba na ƙarshe na sake yi mata yawo tare da kulle kanta har ta koma sashen sa tana jujjuya kalaman Baba Dan Buzu na ƙarshe da ke nuni da cewa shi ma yana cikin masu mata kallon mai ciki kenan. Hakan na nuni da tabbas tana ɗauke da gudan jinin Anwar mai nasara cikin mahaifanta kenan. Haka dai ta juya kalaman akan ta har ta wuce siya Amal da ke ta faman kallo har lokacin ta nufi bedroom ɗinta, inda jakanta ke ajiye ta fita da shi jiya ta nufa ta buɗe ta irga 20K cikin 50K da daɗi ya bata kafin su fito. Ta fito ta nufi ɓangaren su Naja mai aiki ta danƙa mata kuɗin tana bata umarnin kaiwa Baba Dan Buzu. Ta ajiye ta koma wajen su Amal suka ci gaba da kallon da suka faro tare. Naila, na ga kin daɗe, wani sako ne kika amso wajen Baba Dan Buzu haka? Naga alamun dattijon yana ƙaunar ki sosai. Cewan Amal mai nasara kenan idanuwanta akan Naila. Naila ta saki murmushi tana faɗin, kai ya Amal, haka zaki ce? Ba ma wani sako ba ne, kuɗin aikin sa yake buƙata, zai yi tafiya zuwa gida Niger. Kin ga kuma ya AA mai bai wayoyo mu ba har yanzu, shine ya buƙaci idan ina da shi in bashi domin yana son zuwa gida ya gabatar da wani uzuri da ya taso masa. Shine yanzu na aika na ja ta kai masa. Ai ma yayi haƙuri sosai, wallahi ina matuƙar girman ganin girmansa sosai. Amal ta jinjina kai tana faɗin, tabbas yayi haƙuri, kuma jiya manta na yi na so yi wa daɗi magana akan a sallame su da haƙƙin su, sai na manta gashi har an kusa cinye watanni 2 cur. Kai Allah dai ya tsine wa Huda da uwarta da suka zama silan jefa mu cikin baƙin ciki. Allah ka ceto ya AA daga hannunsu ka karkato da hankalinsu gare mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Sunaila suka haɗa baki wajen faɗi. Daga haka suka mai da hankali bisa kallon da suke. Bayan an yi sallar la'asar ne Sunaila suka shiga haɗa luggage ɗinsu. Kowanne na saka duk wani abu da za ta buƙata don one week Sunaila za su yi su dawo. Saɓanin Momi da Dadi tare da Baba Hinde da za su yi kwana 2 kacal su juyo. Sai da suka tabbatar sun ɗauki komai na buƙata, ba su manta komai ba, sannan ne da ta kira Shehu direba akan ya zo ya sauke su gidan Momi dan a can za su kwana, gobe da wuri za su nufi Kedi, jirgin 10 AM za su hau zuwa Damaturu. Su Naja Naila ce magana akan su shirya kayan su suma don gidan Momi za su zauna tare da su iya har su dawo. Lokacin da Shehu ya iso sun gama kintsawa, sai kawai su Naja suka fitar musu da luggage ɗinsu zuwa mota kafin Naila ta Ta kukkule ɗakunan su fice zuwa mota. Shehu ya ja su sai gidan Momi bayan sun yi sallama da Baba Ɗan Buzu da ya tabbatar ma Naila cewa zuwa jibi shi ma zai wuce Niger dan ba zai dawo ba sai ana jibi za su dawo. Don haka kawai sai Naila ta amshi lambar ɗinsa saboda gudun samun saɓani, don tafiya kafin ka yi ta ne kake da shi, da zaran ka bar gari shi ke da kai. Washe gari misalin ƙarfe 8:30 su Naila suka fito cikin shiri, kowacce ta sha ado cikin shiga na alfarma, gaba ɗayan su cike da ɗokin tafiyan suke. Kowacce ka dubi face ɗinta murmushi kwance zaka gani bisa face ɗin. Katuwar Prado da ta Daɗi suka shiga bayan an zuba luggage ɗinsu a bayan boot. Momi da su Naila suka yi sallama da su Iya da Rabi da suka yi musu rakiya har wajen mota. Biliya ya ja motar suka fice zuwa gidan Dada. A tsaitsaye suka yi sallama da Hajiya Dada da ke ji tamkar ita ma a yi tafiyan da ita. Sai faman musu addu'a sauka lafiya take tare da baiwa Naila wani leda da ta kulle tsaraban da za a kai wa Hajiya Razana wanda ba san me a ciki ba. Suka fito suka ɗauki hanya sai Kedi. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.